Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya fa sai addu'a, domin lamarin ya zama abin da ya zama. A zahirin gaskiya babu wani ko wata da za su iya kawo canji a Najeriya, musamman akan babban matsalar da ake fama da ita ta rashin tsaro a ƙasar. Ɗaya daga cikin Fulani masu garkuwa da mutane ya yi wani ɗan bayani mai tsoratarwa akan abin da sa suka zaɓi wannan hanya ta kashe mutane da yin garkuwa da su domin samun kuɗaɗen shiga. Ga jawabin Bafulatanin.
Assalamu alaikum. Ina ma manya-manyan baƙi barka da zuwa. Ina fatan Allah ta da taro lafiya.
Yana bayani.
Yana yi, ci gaba.
Ana dai abubuwa suna ta faruwa. Sun damu kowa. Mu kuma da aka kora muka koma daji, wasu na launa mana suna mu 'yan ta'adda ne. Kuma mun san 'yan ta'adda inda suke. Wanda suka kore mu muka bar guraren mu su ne 'yan ta'adda. Saboda idan ba a kori mutum ma ya fashi ba, ba zai koma ɗan ta'adda. In kuma kaga mutum ya koma ɗan ta'adda, sa shi aka ya koma. Kuma ni na san wallahi, wallahi, harafi uku ya hana a zauna lafiya duniya. Idan da ba wannan kalman guda uku, kowa zai tafi inda yake so, zai yawo inda yake so. Wallahi, ni na san rashin zaman lafiya. First, akwai gwamnati a ciki. First, wallahi akwai gwamnati a ciki. Na biyu, akwai jinsin Hilanin mu a ciki. Na uku, akwai jinsin Hausawa waɗanda aka bari suna ɗaukan doka a hannu su kashe mutum, gwamnati na kallo bata ce masu komai ba. A yanka mutum gaban ɗan sanda, in an ce ku yi magana su ce wai a'a, ai waɗancan ƙungiyar ƴan sitiri ne. An kashe man ɗan uwa, an kashe man uba, an kashe man, an ƙone man gida. A kama mutum a yanka, gwamnati tana kallo ta sa ido, a ce za a zauna lafiya. A kama mutum a yanka shi, a sa shi a ƙona. Iyakin ne ya ce sararin samaniya a taɓo a ce muna so mu zauna lafiya. Ba gaskiya ba ne. Wallahi ba zaman lafiya. Amma in ana son zaman lafiya, wallahi mu koma mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. Wariyar da gwamnati ta yi mana ta tura mu daji ana ce mana mu 'yan ta'adda ne, wallahi ta dawo da mu a jikinsu sai mu tafi tare. Amma idan gwamnati ba ta ja mu muka dawo ba, wallahi ta'addanci bai kare a duniya. Saboda dalili, an ban mu, an kore mu mahaifanmu, ‘ya'yanmu ba su san karatu ba. Da sun zo kusa da gari za a ce ‘yan ta'adda sun zo. Ya za a yi a ce ta'addanci ya ƙare? Dan Allah jama'a ina tambaya, za a ta'addanci ya ƙare? Eh? Muna cikin jahiliya, muna daji, ba abin da muka sani. Kuma billahi lazi wannan ta'addancin wallahi idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine ma, Allah ɗauki rayuwa ta a gurin. Bahillace saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haifa bindiga AK-47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK-47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi, wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi, shekara na 7 ina makarantar allo. Amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata. Saboda mahaifana aƙalla a ƙasar ɗan banga da soja su ƙona man gida, sai da su ƙona man sau uku. Akwai lokacin da zan noma buhu 150 duk aka narka masa wuta, sai da na tsere wan shekarin na koma da jama'a aka tono aka samu buhu 16 wanda bai cuta ba. Dan Allah dan Annabi wa sa ni ta'addanci? Eh? Wane ne ya sa a yi ta'addancin nan? Ɗan banga ya zo, ya kashe ka, ya kashe maka ‘ya'ya ko ya kashe maka uba, ya kore dukiyarka, ya je ya riƙe. An ce an koro shanun 'yan ta'adda. Kuma ka bar su a dajin su sun shige daji, sun zama ɓauna, ba su yarda da kowa ba, junansu ma ba su yarda da shi ba. Ya za a yi ba za a zama 'yan ta'adda ba? To amma ƙila yanzu Tunda na ga an zo da manya-manyan malamai waɗanda suka san a suka san ba. Ila yanzu a jawo mu. Ila yanzu za mu fara dawowa a mai da mu a kan hanyar turba mu tafi tare. Mu je inda za mu tare, amma an mana wariya, ba karatu, ba ilimin komi, ka tashi jahilinka. Ga gwamnati ta turo ma bindiga AK ka turmushe ta. Me zai hana ba za ka je ka tare ko uban wane ne ka narke shi da wuta ba? Eh? Dan banga zo ya ƙone ma gida. Me zai hana tun da na mallaki wannan bindigan ba zan je garin su in karkashe su ba? In yi ramuwar gayya. Eh? To wallahi tallahi gwamnati kawai ta bashe mana 'yan ta'adda. Ita ne 'yan ta'adda tunda ita samu ta'addan shi. Dan banga ya kama mutum ya yanke. Ko? Eh? Allah ka ba mu ikon.
Amin.
Assalamu.